Kafin ku ji abin da muke tafa da shi, ga kanin labarai.
Wani bututun mai da China ta shirya wanda zai maida ƙasar Nijar ta zama ƙasa mai fitar da man fetur na fuskantar barazana sakamakon matsalar tsaro a cikin gida da kuma takaddaman diplomasiya da makwabciyarta Benin sakamakon juyin mulkin bara wanda ya hamɓarar da gwamnatin demokaradiyyar ƙasar ta Afirka ta Yamma. Ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant yana kan hanyarsa zuwa birnin Washington a yau Lahadi domin tattauna mataki na gaba na yaƙin Gaza da kuma ƙara ruruwan wani yaƙi akan iyakar ƙasar da Lebanon, inda musayar wuta da ƙungiyar Hezbollah ta haifar da fargaban ɓarkewar rikici. Wani jami'in fadar shugaban ƙasar Kenya ya faɗa yau Lahadi cewa shugaban ƙasar na Kenya William Ruto ya ce a shirye yake ya shiga tattaunawa da dubban matasa da suke zanga-zanga a faɗin ƙasar a wannan mako domin nuna rashin amincewarsu da ƙarin haraji.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu, yayin da Najeriya ke fama da matsalar tsadar rayuwa da kayan masarufi da ƙarancin abinci, manoma a ƙasar na kokawa kan yadda tashin farashin taki ke ƙara tsananta matsalar.
Yanda muke noma, gaskiya akwai damuwa a ƙasa. Domin nomanmu da muke yi a da, muka ɗan yin kaɗan ne mu samu kaɗan mu ci mu rage wa mutane. Amma yanzu ɗin ma ya gagara, domin kuɗin magani ya yi tsada, taki ya yi tsada, komai ya yi tsada.
Sannan a jamhuriyar Nijar kuwa, a jiya Asabar ne hukumomin ilimin ƙasar suka bayyana kawo ƙarshen kammala jarabawar shiga kwalejojin ilimi. To sai dai jarabawar ta bana ana hasashen akwai yiwuwar fuskantar koma baya a wasu yankunan ƙasar da ke fama da matsalar tsaro. Muna kuma tafe da shirin Dandalin 'yan Jarida tare da Muhammad Bashir Ladan daga Kamaru. Amma duk kafin nan sai a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga labaran. Wani bututun mai da China ta shirya wanda zai maida ƙasar Nijar ta zama ƙasa mai fitar da man fetur na fuskantar barazana sakamakon matsalar tsaro a cikin gida da kuma takaddaman diplomasiya da makwabciyarta Benin sakamakon juyin mulkin bara wanda ya hamɓarar da gwamnatin demokaradiyyar ƙasar ta Afirka ta Yamma. Bututun mai mai tsawon kilomita 1930 ya taso ne daga rijiyar mai na Agadem da ƙasar China ta gina a Nijar zuwa tashar ruwan Cotonou na ƙasar Benin. An tsara shi ne domin taimakawa ƙasar Nijar mai arzikin man fetur amma mara teku ta samu karuwan yawan mai da ake haƙowa kusan sau biyar ta hanyar yarjejeniyar dala miliyan 400 da aka kulla a watan Afrilu da kamfanin mai na ƙasar China. Sai dai yarjejeniyar ta fuskanci kalubaloli da dama, ciki har da rashin jituwar diflomasiya da Benin da ya kai ga rufe bututun mai a makon da ya gabata. Har ila yau, an kai wani hari a cikin gida a wannan mako na ƙungiyar 'yan tawayen Patriotic Liberation Front, wanda ta yi ikirarin kashe wani ɓangare na bututun man tare da yin barazanan kai wasu hare-hare idan ba a soke yarjejeniyar dala miliyan 400 da China ba. Ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin Salah Mahmud, tsohon madugun 'yan tawaye, ta ɗauki makamai bayan juyin mulkin soji a Nijar, lamarin da ya ƙara yin barazana ga tsaro a ƙasar wanda tuni take fama da matsalar tsaro. Ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant yana kan hanyarsa zuwa birnin Washington a yau Lahadi domin tattauna mataki na gaba na yaƙin Gaza da kuma ƙara ruruwan wani yaƙi akan iyakar ƙasar da Lebanon, inda musayar wuta da ƙungiyar Hezbollah ta haifar da fargaban barkewar rikici. Hezbollah mai samun goyon bayan Iran ta yi ta musayar wuta da Isra'ila tun bayan barkewar yaƙin Gaza sama da watanni 8 da suka gabata. Ƙungiyar ta ce ba za ta fasa kai hare-hare ba har sai an tsagaita wuta a Gaza. "A shirye muke ga dukkan mataki da za a ɗauka game da Gaza da Lebanon da ma sauran wurare," Gallant yana faɗa a wata sanarwa kafin ya tashi zuwa Washington, inda ya ce zai gana da takwaransa Lloyd Austin da kuma sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken. Tun da fari a wannan watan Yuni, tuni Hezbollah ta auna wasu garuruwan Isra'ila da wasu wuraren soja da makaman roka da jirage marasa matuƙa bayan da wani harin Isra'ila ya kashe wani babban kwamandan Hezbollah. A hali da ake ce kuma, Dubban mayaka daga kungiyoyi masu samun goyon bayan ƙasar Iran a Gabas da Tsakiya sun yi ɗamara su je Lebanon domin shiga ƙungiyar Hezbollah a rikicinta da Isra'ila idan rikicin ya rikide ya zama babban yaƙi, a cewar jami'an ƙungiyoyin masu alaƙa da Iran da masu sharhi. Kusan kowace rana ana musayar wuta a kan iyakar Lebanon da arewacin Isra'ila tun bayan da mayaƙan Hamas masu riƙe da ikon Zirin Gaza suka kai wani mummunan hari a kudancin Isra'ila a farkon watan Oktoba, wanda ya haifar da yaƙi a Gaza. Lamarin na arewa ya ƙara rincaɓewa a wannan wata bayan da wani harin Isra'ila ya kashe wani babban kwamandan Hezbollah a kudancin Lebanon. Hezbollah ta maida martani da rokoki da jirage marasa matuƙa da abubuwan fashewa a arewacin Isra'ila. Jami'an gwamnatin Isra'ila sun yi barazanan kai farmakin soji a ƙasar Lebanon inda har ba a cimma matsaya ba na kawar da ƙungiyar Hezbollah daga iyaka. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Baba Yakubu Makeri zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. To a yayin da 'yan Najeriya ke ci gaba da kokawa kan matsalar tsadar rayuwa da kayayyakin masarufi da ƙarancin abinci, wanda ake gani rikici tsakanin ƙasar Rasha da Ukraine na daga cikin dalilan da ke ƙara tsananta matsalar. Su ma manoma a ƙasar na kokawa akan yadda tashin farashin taki ke ƙara tsananta matsalar, inda suke kira ga gwamnatin ƙasar da ta duba lamarinsu, a yayin da wasu masana ke cewa dole ne a ɗauki matakan gaggawa a yayin da damuna ke ƙara shigowa gadan-gadan. Daga Abuja, wakiliyarmu Halima Abdulra'uf ta aiko mana da wannan rahoton.
Alƙalamin ƙididdiga dai sun yi da cewa Najeriya na daga cikin ƙasashen nahiyar Afirka da ke fuskantar mummunar tasirin yaƙin da ke tsakanin ƙasar Rasha da Ukraine, musamman a fannin samun wadatar abinci, ganin yadda manoma ke kokawa akan tashin farashin takin noma, wanda a akasarin lokuta kamfanoni masu sarrafa taki a cikin gida ke shigowa da kayan aikin su da ƙasar Ukraine da ke fama da wannan rikici. Farashin fulawa, kayan abinci kamar su masara, shinkafa, doya da dai sauransu sun yi tashi da ba a taba ganin irinsu ba a baya, kamar yadda za ku ji daga bakin mai noma, wacce ta bayyana cewa manoma na cikin wani matsin rayuwa.
Ni ce mai suna Hannatu, ke ina noma. Yanda muke noma gaskiya akwai damuwa a kasa. Domin nomanmu da muke yi a da muka ɗan yin kaɗan ne mu samu kaɗan mu ci mu rage wa mutane. Amma yanzu ɗin ma ya gagara domin kuɗin magani ya yi tsada, taki ya yi tsada, komai ya yi tsada. Kasa ɗin da da muke samu mu yi noman ma masu shi ma suna karɓa su raba domin su samu abu a ciki. To ko meye dai ya zama mana damuwa ne a ciki domin yanayin da muke ciki a wannan zamanin. A lokacin da kwanakin baya akan samu taki akan 15,000, 20,000, lasiya ma akan 22,000 aka sai taki. Amma wannan shekaran ana faɗa taki 38,000 buhu ɗaya. To idan 38,000 ne, kai da kake yin noma ka sa buhu ko biyu a wannan zamanin ba za ka iya ba. To maganin noma kuma da muke siya akan 3,000, 3,500, wannan shekara an ce 6,000 har 8,000 ma akwai.
Shi ma ma'aikaci a fannin sarrafa taki ya bayyana cewa.
My name is Moses in Akanet. I work with a fertilizer firm. The high cost of fertilizer is as a result of high exchange rate, that is dollar.
Tsadar taki na da alaka da tashin farashin dala, tsadar man dizal, rashin kyawun tituna, baya ga rikici tsakanin Rasha da Ukraine, inda a ƙasar ta Ukraine ake shigowa da kayan aikin sarrafa taki masu mahimmancin gaske gare su.
Fertilizer. Ukraine, being in Europe, supplies one of the major raw materials needed in the production of fertilizer.
Baya ga ji ta bakin manoma da masu sarrafa takin noma na zamani, yanzu bari mu ji ta bakin masani a fannin aikin noma don bayyana irin matakan da ya kamata gwamnati ta ɗauka a kawo sauƙi cikin wannan yanayi da ake ciki.
Sunana Ezekiel Bulus Doka. Don kare faruwar ƙarancin abinci saboda tsadar taki da kayan aikin gona yayin da yanzu damuna ta faro, ya kamata a ɗauki matakan gaggawa, gwamnati da tallafawa manoma ta hanyar rage farashin taki da kayan aiki gona ko bayar da su kyauta ga manoma. Samar da shirye-shiryen rance ga manoma don su sami damar siyan taki da sauran kayan aiki a lokacin da suke buƙatar su. Ba samun taki ba ne, amma yaya rarrabawan yake? A tabbatar da ingantaccen tsarin rarraba taki da kayan aiki zuwa ga manoma cikin lokaci da farashi mai sauƙi, ba.
A bar 'yan siyasa su kwashe suna kaiwa abokansu da iyalansu da danginsu ba, babu, bari ainihin manoman su ne su samu. Sai abu na biye, fadakar da manoma kan hanyoyin amfani da taki da kayan aikin gona yadda ya kamata don samun sakamakon mai kyau. Inganta amfani da fasahohin zamani wajen noma da sarrafa amfanin gona don rage yawan taki da sauran kayan aiki da ake buƙata.
Da ƙoƙarin ji ta bakin ɓangaren gwamnati akan sabbin matakan da za a ɗauka don kawo sauƙi a matsalar tsadar abinci, musamman a yayin da ake sayan robar fentin tumatir akan kuɗi naira 16,000 zuwa 20,000 da saura kayayyakin abinci da suka yi tsada kuma talakawa ba sa iya saya, a yayin hada wannan rahoton da ya ci tara. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To madalla, a gaida Halima Abdulra'uf. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Za kuma iya ziyartar shafukanmu na yanar sadarwa Facebook, Twitter da kuma Instagram. Ga ci gaban labaran duniya.
Wani jami'in fadar shugaban ƙasar Kenya ya faɗa yau Lahadi cewa shugaban ƙasar na Kenya William Ruto ya ce a shirye yake ya shiga tattaunawa da dubban matasa da suke zanga-zanga a faɗin ƙasar a wannan mako domin nuna rashin amincewarsu da ƙarin haraji. A ƙarƙashin jagorancin wata haɗakar matasan Kenya ta Gen Z da suka riƙa yada zanga-zangar kai tsaye ta yanar gizo. Zanga-zangar ta zo wa gwamnati ba zata, wanda aka gudanar akan rashin gamsuwa da manufofin tattalin arziki na Ruto. Matasanmu sun tashi haikan wajen shiga harkokin ƙasarsu, sun yi aikinsu na demokaradiyya don tsayawa kuma a san da su. Ina alfahari da su, in ji Ruto a cikin furucin da kakakin fadar shugaban ƙasa Hussein Muhammad ya raba akan dandalin X, wanda a baya aka sani da Twitter. Ya ƙara da cewa za mu tattauna da ku don gano al'amuranku da yin aiki tare a matsayin ƙasa, in ji shi a lokacin da yake tsokaci na farko a bainar jama'a akan zanga-zangar.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A jamhuriyar Nijar, a jiya Asabar ne hukumomin ilimin ƙasar suka bayyana kawo ƙarshen kammala jarabawar BEPC ga ɗaliban ƙasar masu ƙoƙarin shiga kwalejojin ilimi. To sai dai jarabawa ta bana ana hasashen akwai yiwuwar fuskantar koma baya a wasu yankunan ƙasar da ke fama da matsalolin tsaro, musamman ma a jihar Diffa da lamarin rashin tsaro ya yi kamari. Daga Difa, wakilin Muryar Amurka Haru Sule Rashidu na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Ɗalibai 'yan share fagen zuwa kwalejojin ilimi na high school da ake kira lycée a turance a ƙasar ta Nijar sun kawo ƙarshen zana jarabawar BEPC a karan farko na wannan shekara ta 2024. A jimilce dai kimanin ɗalibai 118,543 ne a duk faɗin ƙasar ta Nijar suka rubuta wannan jarabawar bayan ƙaddamar da ita da hukumomin ƙasar suka yi. Yayin da jihar Diffa mai fama da matsalar tsaro na da jimillar ɗalibai 2,751, maza 1,188, sannan sai mata 1,567 da suka rubuta wannan jarabawar. Nuhu Hassan Jori shine mataimaki ga shugaban hukumar ma'aikatar ilimin bai ɗaya a jihar ta Difa. Ya yi min ƙarin bayani kan yadda suka gudanar da wannan jarabawar da ma da lamarin rashin tsaro ya haifar da kuma baya ta fannin harkokin ilimi a jihar ta Difa, yana mai cewa.
Jarrabawa na BEPC a nan jihar Diffa, mai girma gwamnan jiha General Ibrahim Bagadoma shi ya jagorancin muka je wajen kaddamarwa can CJN na Difa. Dangane da haka, ina iya tunatarwa cewa yara dai na jihar Diffa wanda muke da masu yin wannan jaraba, yaro 2,751 ke da kwai bana. A cikinsu akwai 'yan mata 567 a cikinsu. Dangane da irin ƙoƙarin da aka ba da, muna fatan sakamako na gari. Lalle hakika jihar Diffa tana fuskantar matsala na tsaro kuma da ƙarancin musawa. Wannan kukanmu ne na kullum. To hakika duk inda adda kwai class na examen, muna ƙoƙarin mu ga an sa Yara cikin yanayi yanda insha Allah sun samu karatu yanda ya kamata.
To sai dai jim kaɗan bayan kammala zana jarabawar ta BEPC, wasu daga cikin ɗaliban jihar ta Difa na fatan cin nasara, yayin da waɗansu ke bayyana akasin haka sakamakon ƙalubalen rashin tsaro da suke fama da shi a yankunan su, suna masu cewa.
Sunana Joseph Suleiman. Gaskiya to jarabawa dai alhamdulillah, wallahi ana ganin dacewa. Deja mun yi traitan exercice kuma ya zo ga shi ma an kawo shi, deja muka yi shi kawai. Kenan wanda ba su yi shi ba su ne za su ganin wahalar shi.
Sunana Fati Saidu. A koda yaushe muna ƙoƙarin mu ga cewa mu ma mun samu wannan examen idan kusan kowa ma yana ƙoƙari. Tunda mun yi da program mu a ciki babu wanda ba mu yi ba. Insha Allah da taimakon Allah da karatun da muke da addu'ar iyaye za mu samu nasara.
Yanzu haka wannan jaraba da muke.